أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. To, da farko muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana mai albarka wacce muka saba haɗuwa domin raya munasaba ta maulidin 'yar manzon Allah Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan ni'ima. Abu na farko kuma na biyu, muna yi wa masu girma manyan malamanmu da muke tare da su a nan da kuma 'yan uwana ɗalibai da sauran mahalarta wannan guri. To alhamdulillahi, ko da ma ba a ce wani abu ba, duk da cewa na ga mutane ba su da nutsuwa a wannan guri sakamakon daɗewa da aka yi. Kuma dama haka abin da zai faru kenan saboda yanayin yadda yanayin taron ya bayar. Zan yi ƙoƙari ya zama na taƙaita, masu malam a zaune ba za su kasa sa albarka ba. To ala ayyi halin, kamar yadda muka sani cewa ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wajibi ne a tarbiyyantar da ‘ya'ya soyayya zuwa gare ta, ko kuma in ce soyayya zuwa gare su. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a wannan mashahurin hadisi da yake cewa addibu auladakum ala thalathati salin, sai ce hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'an. Ku ladabtar da ‘ya'yayenku akan son abubuwa guda uku. Abu na farko shine soyayyar manzon Allah. Abu na biyu kuma shine soyayyar iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abu na uku kuma shine karatun Alqur'ani. Manzon Allah yake cewa fa inna hamalatal qur'an fi dhillillahi yawma la dhilla illa dhilluh. Domin su waɗanda suke ɗauke da Alƙur'ani suna cikin inuwan Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, tare da annabawa da zaɓaɓɓu. Wannan hadisin Dailami ne ya ruwaito shi da Ibn Najjar daga Sayyidina Ali ɗan Abu Talib aka ruwaito wannan hadisin. To idan muka ɗauki Sayyida Fatima a mataki na biyu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce a tarbiyyantar da ‘ya'ya akan wajabcin soyayyansu. Idan ana maganar Ahlul Baiti, to Sayyida Fatima ita ce jigo kenan. To zai iyu in so abin da ban san shi ba? Dole ne sai ka san abu, sannan sai ka san muhimmancinsa, sai kuma ka san amfaninsa. Wannan sai ta sa maka tsananin soyayyarsa a cikin zuciyanka. Alal misali, a ce da kai Sayyida Fatima salamullahi alaiha za ta tsince mutane da suka cancanci shiga aljanna ta kai su, suka cancanci shiga wuta ta kai su aljanna. Sai aka ce iya wannan ka sani, ya kamata ka so Sayyida Fatima ko bai kamata ka so Sayyida Fatima ba? An ce a ranar alkiyama duk ma'aunin da aka auna shi aka samu akwai soyayya Sayyida Fatima salamullahi alaiha a cikinsa, to wannan sahibin ma'aunin kawai zai tafi aljanna ne. To saboda haka Sayyida Fatima a wanne gurin zaka sata? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa da Imam Ali alaihi salam, ya Ali, babu wanda ya san ni sai kai sai Allah.
Babu kuma wanda ya san Allah sai kai sai ni, babu wanda kuma isan ni sai kai sai Allah. Kenan yanzu idan muna so a gaya mana wane ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, za mu tambayi Ali ne da Allah. Sai Allah ya ba mu labarin manzon Allah a cikin Alƙur'ani, sai ce mana manzon Allah fa shine kaza. Sannan Imam Ali ya fassara mana Alƙur'ani ya ce da mu da Allah ya ce kaza akan manzon Allah fa kaza yake nufi. Duk duniya, duk halittu, babu wanda ya cancanci ya sanar da mu Allah da manzon Allah sai Allah ɗin da Ali. Sannan shi kuma Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, babu wanda ya isa ya sanar da mu wane ne shi sai Allah sai manzon Allah. To kenan ita Sayyida Fatima tana cikin ina ne? Ita kuma wane ne zai sanar da mu ita? To ita Sayyida Fatima gabaki ɗayanta a ɗamfara take da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ba ka raba ta da manzon Allah. Shi sa duk hukuncin da za ka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to za ka yi wa Sayyida Fatima. Manzon Allah ya yi fana'i a cikin Allah, ya ƙare a cikin lamarin Ubangiji maɗaukacin sarki, ta yadda zai zamana da ƙaul da fi'il na manzon Allah dukkaninsu na Allah ne. Bi ma'ana idan manzon Allah ya yi furci, to wannan furcin Allah ne ya yi, wahayi ne daga Allah. Wa ma yantiqu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzon Allah ya faɗa, ko kana zaune ne, manzon Allah idan ya ce da kai zauna, to Allah ne ya ce ce ne ya zauna, sai ya zauna, wahayi ne. Sannan fi'il, aiki na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan manzon Allah ya aikata wani abu, sai Allah ya ce ba manzon Allah ne wannan aikin ba, shine ya aikata wannan aikin. Wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma ramaita id ramaita walakin Allah menene rama. Ba kai ne kai jifa ba lokacin da kai jifan, sai dai Allah maɗaukakin sarki shine yayi jifan. To yanzu kenan yaya za a yi a raba Allah da manzon Allah? Shi isa ko sallah ko shiga musulunci idan mutum zai yi, idan ya ce ashhadu an la ilaha illallahu, to fa har yanzu ba musulmi ba ne, sai ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, sannan ya zama musulmi. Ko da ta da iƙama za ka yi, haka abin yake. To shi isa sai ya zama ita Sayyida Fatima, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce to ita fa bid'atun minni, ita tsoka ce daga ni. To kenan yanzu dukkanin wa'annan ahkam ɗin da na faɗa na alaƙar Allah da manzon Allah, to haka suke kenan a tattare da Sayyida Fatima, tunda ba su rabu da manzon Allah ba. Shi isa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam idan yayi shiru akan abu, to Allah ya yarda da wannan abun. Idan Allah bai yarda da wannan abun ba, manzon Allah zai yi magana akan wannan abun kada a yi shi. Kenan Allah yana yarda idan manzon Allah ya yarda. Shi isa idan kuna zaune da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka aikata wani abu, sai manzon Allah bai ce da kai komai ba, to wannan abun ya zama sunnar manzon Allah, saboda Allah ya yarda da wannan abun. Dangane da al'amarin Sayyida Fatima, sai Allah sai ya zama cewa ita Sayyida Fatima Allah maɗaukacin sarki yana yarda da yardarta, sannan kuma yana yin fushi da fushinta. Yanzu kenan Sayyida Fatima salamullahi alaiha babu wanda ya kamata ya sanar da mu Sayyida Fatima in ba Allah da manzon Allah ba. Kamar yadda na ce zan taƙaita daga nukuɗa ta farko kawai daga cikin abin da na shirya zan yi magana a kai, saboda ya zama an baiwa kowa dama ya ce wani abu.
Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, khalaqa Allahu nur Fatima qabla an yakhluqa al-arda was sama. Allah maɗaukacin sarki ya halarci hasken Fatima kafin ya halarci ƙasa da sama. Wato kenan ita Sayyida Fatima tuni ta riga ta gabata, ta riga ta gabata tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya halarci ƙasa, tun kafin Allah ya halicci sama. Shi isa wani hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam akan cewa wa'anne kalmomi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi Adam talqini, Allah ya faɗe su sai Allah ta'ala ya gafarta masa. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya laƙana masa manzon Allah da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, sai Allah ya gafarta masa zunubansa da yayi na tarkul aula, ba da ma'anar zunubi ba. To bayan an haifi Sayyida an wato Allah ta'ala ya halarci hasken Sayyida Fatima kafin ya halarci sama da ƙasa. Manzon Allah a cikin mutane ya faɗi wannan hadisin. To sai wasu ɓangare daga mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wannan hadisin, sai suka ce ya Rasulullahi, ya Nabiyallah, to kenan ita Sayyida Fatima ba mutum bace? Tunda Allah ya halarci haskenta tun kafin ya halarci sama da ƙasa. Saboda ai kaga shi ɗan adam Allah ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa id qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai da Allah ya halicci ƙasa da sama sannan sai ya ajiye ɗan adam a matsayin halifansa. To ita kuma gashi Allah maɗauka manzon Allah ya ce an halicci haskenta tun kafin a halicci sama da ƙasa, ita Sayyida Fatima kenan. To shi yasa suka tambaye shi cewa wasu ba'arin mutane suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan cewa to ita Sayyida Fatima ba mutum bace kenan? To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ita Fatima haura'ul insiyya ce. To shine nan ma suka sake tambayar manzon Allah akan ma'anar me ake nufi da haura'ul insiyya. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci hasken Sayyida Fatima tun kafin ya halicci wato Annabi Adam. Yayin da Allah maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam sai aka bijirar da ita zuwa gare shi. A wannan lokaci sai sahabbai suka sake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da ita Sayyida Fatima ba a halicci duniyan ba, ba kuma a bijirar da ita ga tsatsan Annabi Adamu har zuwa kan manzon Allah ba, tana ina? A ina take? A ina Allah maɗaukakin sarki ya ajiye ta? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tana ƙarƙashin al'arshin Allah. Da Allah ya halicci hasken Sayyida Fatima sai ya ajiye wannan hasken a ƙasan al'arshin Allah subhanahu wata'ala. To masu tambaya sun sake yin tambaya. To a lokacin da aka halicci Sayyida Fatima, aka halicci haskenta, aka ajiye shi a siyaki na ƙarƙashin al'arshin Allah, to tana cin abinci? Tana ci ko tana sha? Menene abincinta? Tana cin abinci? To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mana tana cin abinci. Menene abincinta? Shine at-tasbih wa tahlil wa tahmid. Tana yin tasbihi, tana yin tahlili, tana tahmidi. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya wato ainihin Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, yayi nufin ya fitar da manzon Allah daga tsatsan Annabi Adamu, sai Allah ta'ala shi kuma sai ya fitar da Sayyida Fatima Ta tsatson manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da Allah ya yi nufin wannan, sai ya sanya ta ta zama tuffa a cikin gidan aljanna. Wannan tuffa ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrilu da ita. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce masa, "Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Muhammad." Manzon Allah ya ce, "Wa alaika salam wa rahmatullahi habibi Jibril." Manzon Allah ya ce, mala'ika Jibril ya ce, "Ya Muhammad, inna rabbaka yaqri'uka salam. Ubangijinka ya ce in gashe ka." Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Minhu salam wa ilaihi ya'udu salam." Ana. Mala'ika Jibrilu ya ce da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, "Ya Muhammad, wannan tuffa ce Allah Maɗaukakin sarki ya bani, ya ce na kawo maka." To a nan ina so mu fahimci wannan nukuɗar sosai sosai, saboda akwai darasi a cikinta. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya bewa manzan Allah wannan tuffa ɗin, me manzan Allah ya yi mata? Me ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya wannan tuffa ɗin? Sai manzan Allah ya karɓe ta. Da ya karɓe ta sai ya rungume ta a ƙirjinsa, bai yi wani nufin ya ci ba, saboda muhimmancin kyautar da Allah ta'ala ya aiko masa, sai ya rungume tuffa ɗin kawai ya ƙi ci. Shi kuma dama mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo bai bar gurin ba, sai ya tsaya an ƙarƙare komai a cikin zuwan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Mala'ika Jibrilu da ya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba shi da niyyar ya ci wannan tufa ɗin, kawai ya rungume ta saboda tsananin ƙaunar da yake wa wannan kyautar ta Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo masa. Sai mala'ika Jibrilu ya ce da manzon Allah, "Ya Muhammad, Allah Maɗaukakin sarki fa ya ce ka cinye wannan tufa ɗin, cinye ta za ka yi, ba wai rungume ta za ka yi ka riƙe ta ba. Allah yana nufin ka cinye ta." To abin da yake faruwa shine, da mala'ika Jibrilu ya gaya wa manzon Allah cewa ya ci wannan tufa ɗin Allah yake nufi, sai ya raba ta biyu. Yayin da ya raba wannan tufa ɗin gida biyu, kawai sai wani irin haske da walwali ya fito daga jikin wannan tufa ɗin, ya walƙa kawai. Wannan dalilin sai ya sa manzo Allah ya ƙi ci nan ma, sai ya tsaya kawai yana kallon ikon Allah. Daga ɓare tufa ga haske ya haske duniya saboda tsananin haske. To shine sai mala'ika Jibrilu ya sake cewa da manzon Allah, "Malaka la ta'kul, me isa ba za ka ci ba? Ka cinye ta, kar ka ji tsoro. Fa inna zalika nuru lil mansura fis sama wa hiya fil ardi Fatima." Yace shi fa wannan hasken da ka gani ya fita daga jikin wannan tufa ɗin, hasken Mansura ne a sama, kuma a ƙasa Fatima, haskenta ne, saboda haka ka cinye. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Habibi Jibril, walima sumiyat fis sama'i mansura wa fil ardi Fatima? Me isa aka ce da ita Mansura a sama, a ƙasa kuma Fatima?" Shine sai mala'ika Jibril ya ce an kirawo ta ne da Fatima a ƙasa domin ta zama fansar mai santa a ranar alkiyama daga shiga wuta. Sannan kuma an kira ta da Mansura saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da yake cewa, "Wa yawma idhin yafrahu almu'minun bi nasrillah Yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Allah maɗaukacin sarki yana ba da labari a ranar alkiyama, yana bayar da labari a ranar alkiyama cewa ranar da Allah maɗaukacin sarki zai faranta wa muminai ko kuma muminai za su yi ta farin ciki da taimakon Ubangiji. Allah maɗaukacin sarki yana taimakon wanda ya so, kuma lalle Ubangiji shi mabuwayi ne kuma mai rahama ne. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ai abin da ake nufi taimakon da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tai ko kuma take yi wa dukkanin al'ummanta. To ita Sayyida Fatima, kamar yadda aka sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya girmama darajarta. Shi isa ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake santa. Soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake wa Sayyida Fatima ba wai soyayya ce kawai irin ta wato ainihin ɗa da mahaifi ba, a'a, soyayya ce irin ta Allah. Ma'ana matsayin mutum a gurin Allah maɗaukakin sarki, soyayyar da Allah yake ma Sayyida Zahra to ita ce ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma yake yi wa Sayyida Fatima salamullahi alaiha tsananin soyayya. Nukuɗoɗi da dama daga ƙarshe, kamar yadda na ce zan taƙaita sosai. Akwai abu na farko ko kuma in ce na ƙarshe da ya kamata mu kalla shine ita wannan Sayyida Fatima ɗin yaya rayuwarta take ta zaujiya, ma'ana yaya rayuwarta ta yi ta zamantakewanta ta aure da mai gidanta. Sayyida Fatima kamar yadda ya zo cewa dukkanin abin da ya shafi rayuwar cikin gida da ayyuka da dafa abinci da niƙa gurasa da yinta duk ta kasance tana aikata wannan, kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya zama ayyukan da suka shafi waje su yake yi. Don haka ina sani na jaddada mana wannan ba wai don ba mu sani ba, saboda tunkuɗe shubuhohi. Ya kamata idan kai mumini ne ko kuma ke mumina ce, to ki kalli rayuwar Sayyida Zahra sai ta zama ita ce wato abar koyi a tattare da ke. Misali, idan ke ‘yar wani ce ba ki kai Sayyida Fatima ba. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adamu alaihi salam, mala'iku gaba ɗaya suka yi sujjada ga Annabi Adam, sai sheɗan illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, sai zama sheɗan shine ya ƙi, mala'iku duk suka yi sujjada. Ba wannan nake so in kawo ba. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. A wannan lokaci mala'iku suna cewa Allah, yaya Allah zai sanya waɗanda suke fasadi a doron ƙasa a matsayin halifofinsa, alhali kuma su gashi suna tsarkake Allah? Bi ma'ana kamar mala'iku suna jin cewar yanzu su ne waɗanda suka cancanta Allah ta'ala ya sanya su halifofi a doron ƙasa. Sai Allah madaukakin sarki ce na san abin da ba ku sani ba. Da Allah ya tashi sai ya musu jarrabawa. Wa allama Adam al-asma'a. Wayannan asma ɗin akwai saɓani na malamai, wanda wasu malaman suka tafi akan cewa wasu wato awani ne, wasu kayayyaki ne na more rayuwa kamar ƙorai, ludaya da shauransu. Amma haƙiƙa wannan ba zai hau ba. Sahihiyar ruwaya ta Ahlul Bait alaihi salam, manzon Allah, Allah ta'ala ya sanar da Annabi Adamu ne farko manzon Allah da iyalan gidansa da a'immatul athhar gaba ɗaya.
A matsayin su wa'annan mutanen idan sun zo, saɓanin zaton da mala'iku suke na cewar idan Allah ya ajiye ɗan adam zai zubar da jini kuma zai fasadi a doron ƙasa, to akwai wane da wane da wane, ma'ana akwai manzon Allah. Idan manzon Allah ya zo, akwai halifansa Ali ɗan Abi Talib, akwai ‘'ya'yansa guda 11. Wa'annan mutanen sai sun tsarkake duniya daga saɓo da zubar da jini, sai ya zama duk duniyan nan ta zama ma baqiya illa man yaqulu la ilaha illallah, a ƙarƙashin jagorancin al-imamul hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce inda duniyan nan za ta rage wuni ɗaya, to da sai Allah ya tsawaita wannan wunin guda ɗaya, ya fitar da ɗaya daga cikin ‘'ya'yan manzon Allah ya cika duniyan nan da gaskiya da adalci kamar yadda ta cika da ɓarna da zalunci. Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi Adam waɗannan, sai ya yi musu imtihan cewa to su su yi bayani. Aka bijirar da su, kuma dama kamar da muka faɗa muka karanta ruwaya cewa Allah ta'ala tuni ya halicce su a matsayin haske suka gansu. Shi yasa lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake yi wa shaiɗan tahaddi, yake cewa da shi, kai menene ya hana ka yin sujjada daga abin da na halitta da ƙudurata? Astakbarta am kunta min al'alin? Kana nufin girman kai ne koko kana daga cikin wa'annan alin din? Su wane wa'annan alin din? Su ne wa'anda ba 'yan adam ba, wa'anda tun kafin Annabi Adamu din Allah ta'ala ya halicce su, wanda su ba sa cikin wannan fi'il al'amr din na isjudu li Adam. Kana nufin girman kai, astakbarta am kunta, ko kuma kana daga cikin wa'annan wa'anda su wannan fi'ilin na ku yi sujjada bai same su ba? Ka gani ko? To saboda haka da aka sanar da su shine sai Allah ta'ala ya musu jarrabawa. Ku ba mu labarin waɗancan, sai aka nuna musu su wa'annan alin ɗin. Saboda haka sai suka ce la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Saboda haka mala'iku sai suka janye. Yayin da suka janye, sai Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Adam ya ba su labarin wa'annan kowa da aikinsa. Annabi Adam ya musu bayani dalla-dalla. Da ya musu bayani dalla-dalla, kar mu manta abin da nake so in faɗa shine sakamakon bayanin da Annabi Adam alaihi salam ya yi wa mala'iku na sunayen ‘'ya'yan Sayyida Zahara, sai ya zama yanzu ya cancanta Allah ya ce duk ai masa sujjada. An gane ai, shi bayanin ‘'ya'yanta aka ce, ita ce ta haifi ‘'ya'yan, sai wani ya bayani akan ‘'ya'yan, sai aka ce yanzu sakamakon wannan bayanin da ya akan ‘'ya'yanta, to yanzu ya cancanta a yi masa sujjada. To yanzu ita kuma Sayyida Fatima salamullahi alaiha, menene zaka faɗa dangane da ita? Ita kuma fa ita ta haifa. To ita ba za a faɗa komai a kanta ba sai ranar alkiyama, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke kowace nasaba. Malam, dukkanin nasaba, wai ni ɗan wane ne, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, to ranar alkiyama tana yankewa illa nasabar Sayyida Fatima. Nasabar Sayyida Fatima ita kaɗai ce nasaba, ita kaɗai ce dangane. Shi sa ma aka gaya maka cewa ita wannan ranar yawma yafirul mar'u ne min akhihi wa ummihi wa abihi. Saboda haka ba wani maganar cewar wannan ɗana ne ko kuma wannan babana ne ko kuma wannan ‘yar uwata ce. Ranar da aka fara aka tashi alkiyama, Allah ya faɗa alƙur'ani fala ansaba, ba wani nasaba sai nasabar Sayyida Fatima. Wato kenan idan Allah ya ce nasaba kawai yana nufin nasabar Sayyida Fatima salamullahi alaiha. To shikenan sai ya zama sai kowa ya taru, Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta ciyo ado, sai a ce kowa ya sunkuyar da kansa. Yanzu ne lokacin da za a girmama Sayyida Fatima. Wannan gurin fa kar ka manta akwai annabawa, akwai mala'iku, akwai kowa ma da kowa, duk duniyan nan kowa ma Allah ya haɗa shi a gurin. Amma kowa sai ya girmama Sayyida Fatima saboda dalilai guda biyu.
Dalili na farko shine girman ƙadarin da Allah subhanahu wata'ala ya wa Sayyida Fatima. Yanzu kowa sai ya gane cewar wace ce ita. Dalili na biyu kuma nan ma wata rahama ce, saboda an ce Sayyida Fatima ta taɓa wani irin ado wanda a wannan lokacin in dai mutum ne ya ga wannan adon, to yanzu magana ce ta kamar yadda Allah ya faɗa a Alƙur'ani, a wannan ranar ita aljanna gabaki ɗaya an ƙawata ta, an yi mata ado, an yi wa aljanna ado. To duk idaniyar da ta saki ta ga wannan adon da Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta yi, to kuma har abada ba za a sake samun wani ado da zai burge ta ba. To kaga dole ne a ce da kai ka sunkuye da kanka, tunda dama ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha kowa ya sani cewa 'yar gidan Sayyida Khadija ce. Ita ko Sayyida Khadija lokacin ma da ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yanke ba, ko da yaushe kuka yake, har sai da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ka je ka gaya wa manzon Allah cewa ita fa Sayyida Khadijan nan da yake ta yin kuka a kanta, yanzu tana can Allah maɗaukakin sarki ya gina mata wani katafaren gida a aljanna da ba irinsa, sannan ya saka ta a cikin wani katafaren ɗaki da babu irinsa. Yanzu tana can cikin farin ciki kawai, tana shoki, tana jiran zuwanka ya Rasulallah. Saboda haka ya Rasulallahi, ka yi haƙuri har izuwa lokacin da za ka je ka riski Sayyida Khadija. To a wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya zama wato ya canja suluk, ya zama ya canja suluk. Wannan suluki ne sai ya zama yana girmama duk wacce take da alaka da Sayyida Khadijatul Kubra. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa faɗa wa Imam Ali cewa kai misalinka kamar misalin Annabi Zakariya ne, sannan ita kuma Sayyida Fatima misalinta kamar Sayyida Maryam ne. Wannan mashahuriyar ƙissa ɗin, lokacin da manzo Imam Ali alaihi salam ya zo ya ce cewa Sayyida Fatima akwai wani abu a gidan nan, ta ce yau kwana 3 babu komai a gidan nan. Manzo Allah sallallahu Imam Ali alaihi salam ce me isa baki gaya mun ba, me isa baki gaya mun ba? Sai ta ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam babana ya ce kar in tambaye ka komai, idan ka kawo ka bani abu na karɓa, idan baka bani ba kuma na yi haƙuri. Wannan duk tana ba mu tarbiyya ne irin tarbiyyar manzon Allah. Ba wai misali mutum ko kuma mace ta damu mai gida da yawan bani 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 kaza ba. Duk da cewa su ma mazan akwai nasu matsalar, wani lokacin rashin bayarwar shi ma yana kawo yawan abani. To amma dai ala ayyi halin ya kamata a ce ke ɗin kin yi koyi da Sayyida Fatima salamullahi alaiha. In taƙaice muku dai, lokacin da manzo Allah ya dawo a tafiyar sana da Imam Ali ya fita, ya haɗu da ɗaya daga cikin sahabbansa Miqdad, har yake cewa da shi me ya fito da kai a irin wannan yammar? Yake ce masa buƙata ta abinci. Har ma Imam Ali alaihi salam ya samo abincin da ya samo, ba sai na kawo ruwayar kwabo da kwabo ba. Da ya zo gida sai ya tarar da Sayyida Fatima da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna yin sallah, kuma ga wani abinci a ajiye a lulluɓe. A ƙarshe dai Imam Ali alaihi salam yake cewa menene wannan, anna laki haza? Sai ta ce huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To ka gani mene da wa wannan ya taɓa faruwa? Sai da Maryam da Annabi Zakariya. Shine manzo Allah yake cewa dama ba na taɓa gaya maka misalinka kamar misalin Annabi Zakariya ba ne, kuma ita Sayyida Fatima kamar Sayyida Maryam ba ne. Yace to ai wannan shine abin da yake faruwa, gashi abin ya faru a taƙaice. Dole mu takaita, akwai malamai kuma a yanayin taron ya ba da dole dama za a takaita din insha Allah. A wayanda suka shirya wannan majalisi mai albarka, Ubangiji Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa zuriyansu albarka, da sauran mutane waɗanda muke da su da daman gaske waɗanda suke shirya majalisai irin wayannan, Ubangiji Allah ta'ala ya Saka musu da alkhairi. Ba za mu gushe ba muna yin addu'a ga 'yan uwanmu, musamman babanmu Malam Mahe, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda suke shirya majalisi irin wannan. Yanzu Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa, yana gidan rahama, kuma yana tare da manzon Allah da Sayyida Fatima. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Muna da manyan mutane da muka rasa irin su Malam Nura Koɗe, Abdulhamidu Taginawa da shauran wa'inda duk muka rasa ɗin nan na nesa da na kusa, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya ci gaba da raya mu, ya jinkirta mana, ya ba mu ikon ci gaba da raya munasabat na Ahlul Bait alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على.